Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A yau ma cikin wannan bidiyon namu na yau mun kawo muku wasu tsofaffin jaruman masana'antar Kannywood wanda Kannywood ta zubar da su, wanda kusan za a iya cewa ta ƙare musu ma dai a halin yanzu. Inda kuma bayan ta ƙare musu, wasu daga cikinsu sun shiga matsanancin talauci inda suke karɓar gashi, wanda da zarar ka gansu ka san rayuwa ta sauya musu. Da wannan bidiyon mun kawo muku wasu daga cikinsu, daga mazansu har mata, wayanda ta ƙarewa, wasu ma an daina jin ɗuriyarsu, wasu kuma ana ganin su jifa-jifa a shafukan sada zumunta amma cikin wani mawuyacin hali. Sai ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin wayannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwan kwanar ta mai albarka, wato Arewa Pixel, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai za mu ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Masana'antar Kano dai masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa wanda da yawa ana ƙorafi ana cewa masana'anta ce da ba ta da amana, wanda da zarar ta ƙare wa mutum, wato 'yan masana'antar ba sa taimako, sai a ga mutum ya faɗa cikin wani mawuyacin hali, ya shiga cikin wani yanayi na buƙatar a taimake shi, amma kuma ba su taimake shi ba a matsayinsu na 'yan uwansu 'yan fim, ko kuma in ce abokan sana'arsa. Inda wasu daga ciki da muka kawo muku a cikin wannan bidiyon haka ta faru da su, sai ku biyo mu domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Jarumi na farko za mu fara da shi shine wato Haruna Talle Mai Fata. Haruna Talle Mai Fata fitaccen jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda kusan za a iya cewa ya shahara, inda har kirari ko in ce wanda har kirari ake yi masa da Sardaunan samarin Arewa, kuma ya kasance haifaffen jihar Plateau ne, wato Jos. Inda yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaran Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB, wanda kusan za a iya cewa producer ne mai shirya fina-finai sannan kuma darakta ne. Sannan haka zalika shi kan Haruna Talle Mai Fata ɗin producer ne, sannan mai shirya fina-finai ne, sannan kuma jarumi ne, sannan haka zalika mai bada umarni, inda ya yi fina-finai kamar su Tawakkaltu, a Gamunan dai da dai sauransu. Sannan an gan shi ma cikin shirin fim ɗin Labari Na a kwanakin baya. A kwanakin nan wasu bidiyo suna ta yawo a shafukan sada zumunta inda ake ganin Haruna Talle Mai Fata cikin datti, cikin bola, cikin wani mawuyacin hali, da alamun cewa yana karɓar talauci, inda har wasu ma suke ƙoƙarin za a haɗa kuɗi domin a taimake shi. Inda har ake ƙirarin cewa ma wayar da yake yin bidiyon da ita Vivo ce, shi yasa ake ganin kyamarar ta kama an watsa toka a cikin bidiyon. Sannan haka zalika wasu ma da dama suna mai DM inda yake ba su account number suke tura mai kuɗi. Sai dai an yi wata hira da shi a gidan jarida na Zinariya inda ya bayyana cewa wannan guri da aka gan shi yana harkar jari bola ba yaro ba ne a gun, shi ne oga a wajen, wajensa ne, kuma yana da yara sama da guda 20 wanda suke cin abinci a ƙarƙashinsa ta sanadiyar wannan sana'a. Inda ya bayyana cewa kawai yana yin wannan bidiyoyin ne saboda a fim idan za su yi fim sai an je an hayo mota, an hayi gida, an shiga hotel da waye. Ya ce shi domin zai yi bidiyo ba sai irin wannan ƙarairayin ba. Inda wasu da dama suna ganin cewa ƙarya yake yi, kawai girman kai ne, ana ganin sa na maɗaukaki, wato mutumin da ya shahara yake da mabiya, shi yasa yake tsoron a ce ta ƙare mai ya fito yake faɗa wannan maganganun. Inda wasu ke ganin cewa a wacce maganar da ya faɗa babu gaskiya a ciki, ta ƙare mai, yana kunyar ya ce a taimake shi. Sai jaruma ta gaba, wato Zainab Indomie. Zainab Indomie fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda kusan za a iya cewa ta yi tashi ƙwarai da gaske musamman a shekarun baya. Inda a wannan lokaci har ikirari ake yi mata da mai idon gwal da kuma jarumar da ta fi kyau a cikin masana'antar Kannywood a wannan lokaci da tauraruwarta take haskawa. Ta yi tashi ƙwarai da gaske inda ta yi fina-finai da manyan jarumai irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Sani Danja, Yakubu Muhammad da dai sauran manyan jarumai da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Ta yi fina-finai da dama, sai dai lokaci ɗaya rayuwa ta yi mata atishawar tsaki inda aka ma daina jin ɗuriyarta gaba ɗaya, ko a shafukan sada zumunta ba a ganin ta. Da tabbas ita ma ta shiga cikin wani yanayi na rashi da kuma talauci. Inda dai can kwanakin baya an ga ɓullowarta lokacin da Adam A. Zango yake shirin fim ɗinsa mai suna Farin Wata, inda ake cewa za a saka ta a cikin wannan shiri.
Sai dai mutane sun ganta a lokacin ta rame, ta lalace, gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta, inda mutane suka ayyana wannan abin da talauci da take fama da shi, kasantuwar cewa yanzu ta ƙare mata. Inda wasu ke kirarin cewa ma a da sun samu kuɗi amma ba su san yadda za su yi amfani da kuɗin ba, sun ƙarar da kuɗaɗen a sharholiya, yanzu kuma sun zo suna buƙatar kuɗaɗen. Sai jarumi na uku, wato Bello Muhammad Bello, wanda aka sani da General BMB. General BMB shahararren jarumi ne wanda ya shahara a cikin masana'antar Kano, wanda yana cikin wannan masana'antar sama da shekara 10 ko wajen shekara 20 ma. Inda ya kasance jarumi ne mai shirya fina-finai sannan kuma mai ba da umarni. Inda shi ma yanzu an daina ganin sa a cikin fina-finai, sannan kazalika ana ganin shi a shafin sada zumunta cikin wani yanayi inda ake ganin sa shi ma ya rame gaba ɗaya, ba wai ana ganin sa irin da ƙiba da walwalarsa kamar yadda aka san shi a lokacin da yake sharafi ba. Inda kwanakin nan Hadiza Gabon ta yi hira da shi inda ya bayyana cewa akwai irin sana'o'in da yake so ya yi, amma saboda shi mutum ne wanda ya shahara kuma a halin yanzu mutane suna da waya, inda har ya ba da misali ya ce yanzu ne fa a wannan zamanin za a ga mutum yana limewa a cikin ruwa, maimakon a taimake shi mutum sai dai ɗauko waya ce zai mai bidiyo. Inda ya ce a wannan lokaci idan ya ce zai yi wata sana'ar za a ɗauke shi bidiyo a dinga yawo da shi a shafukan sada zumunta ana ɓata mai suna a ci mutuncinsa, wanda hakan zai iya shafar mutuncin iyalinsa da kuma 'ya'yansa. Inda ya bayyana cewa wannan shine babban ƙalubalen da wanda suka ɗaukaka suke fuskanta idan musamman ma idan suka shiga cikin wani hali. Sai jaruma ta gaba, wato Amina Amal. Amina Amal fitacciyar jaruma ce ita ma cikin masana'antar Kano wadda ta shahara kuma ta ɗaukaka musamman a shekarun baya. Inda ta samo sunanta ne na Amina Amal ta sanadiyar wani fim da suka yi da Adam A. Zango mai suna Amal. Inda ta kasance haifaffiyar ƙasar Kamaru ce wanda sunanta shine Amina. Ta yi fina-finai kamar irin su Hisabi, Matan Aure, Amal da dai sauran fina-finai da ta yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda ita ma za a iya cewa cikin ƙanƙanin lokaci da shigowarta cikin masana'antar ta samu ɗaukaka, inda ta tara mabiya a wannan lokaci, ko kuma ce ta tara masoya, ko kuma a ce fans ɗin da bata taɓa zato da kuma tsammani ba. Sai dai ita ma a halin yanzu ba a jin ɗuriyarta, kusan za a iya cewa babu wanda ya san inda take a halin yanzu, domin ko labarinta ba a ji, ba a ganin ta a shafukan sada zumunta. A taƙaice ma dai ba ta da wani shafi na sada zumunta nata na kanta a halin yanzu. Inda wani dalilin ne yasa mutane bai san halin da take ciki ba, ba a ganin ɗuriyarta. Ma'ana dai yanzu tauraruwarta ta disashe gaba ɗaya. Kuma hakan baya rasa nasaba da wani ƙazafi da ta taɓa yi wa Hadiza Gabon, wanda kusan za a iya cewa har kotu suka je akan wannan lamari. Inda kusan za a iya cewa bayan ƙarshen wannan abu ne wato ta ƙare wa Amina Amal ɗin, aka daina ganinta, aka daina jinta. Inda suke cewa wannan abin da ya faru da ita haƙƙin Hadiza Gabon ne yake bibiyarta.